Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad. Da ya ma dai san lokacin da za a yi hakan, Alhaji Bamanga mai rufa mishi baya yana nan. Dukawa ya yi cikin ƙoƙarin canza channel ɗin rediyon da ke aiki, matashiyar budurwar ta shiga gaban shi cikin tsananin sauri kafin ya canza alaƙar motar domin ya kauce wa buge ta, tuni aikin gama ya gama. Ta tafi ta zube a gaban motar kafin ta silale zuwa ƙasa. Da sauri ya take birki, idanun shi a zare ƙuru-ƙuru yana salati. Da sauri ya buɗe murfin motar ya fita. Bahijja bata san ta ina hakan ya faru ba. Abu ɗaya ta sani shine titi kawai take ƙoƙarin tsallakawa bayan mai adaidaita ya ajiye ta domin ta hau motar da za ta kai ta Maiduguri. Kawai sai jinta tayi tana yawo a sararin samaniya kafin ta faɗi ƙasa warwas. Bibbiyu take ganin mutane, muryarsu kamar tana can cikin ƙasar ruwa. Can cikin ƙasar ruwa haka take jinta. Far for gibberish. Wani irin duhu ya mamaye mata idanu, duk yadda ta so ta daurewa hakan abin ya gagara. Wani irin zafi take ji yana ratsa tsakiyar kanta da kuma hannunta gefenta na dama, inda ta faɗi a kai. She just succumbed to the darkness. 'Yan tsirarin mutane suka taru a kansu, masu salati na yi, masu mai da yadda aka yi na yi. Cikin hanzari Muktar ya cicciɓe ta, zuciyar shi na bugawa cike da tashin hankali ganin irin jinin da ke fita daga gefen kanta. Ya sanya ta a bayan mota ya kwantar. Wani ɗan union ne ya shiga gaban motar ba tare da ya tsaya mai da magana ba, ya ja motar a sukwane. Ɗan union ɗin ne ya faɗa mishi wani ƙaramin asibitin kuɗi da ke nan kusa da su, don haka ya nufi can. Babu ɓata lokaci aka karɓe su, likita ya duƙufa a kanta. Suna tare da wannan ɗan union ɗin har likita ɗin ya fito ya sanar da su cewa sun samu sun shawo kan matsalar. Cikin sa'a kuma bata ji wani rauni sosai ba, sai tsagewar ƙashi a hannunta na dama da kuma kurjewa a wasu sassa na jikinta. Yanzu dai sun mata dressing ɗin gefen kanta sun kuma gyara hannun, suna jiran tashinta ne kawai. Muktar ya yi ajiyar zuciya tare da godewa Allah. Sai a lokacin ɗan union ɗin ya mishi sallama ya tafi. Muktar ya mishi godiya tare da zare ₦2,000 daga cikin aljihunsa ya bashi, ya yi ta mishi godiya. Tare suka bar wajen likitan da shi, shi ya koma bakin aikin shi, shi kuma Muktar ya tafi reception. Bayan ya tafi reception ya biya kuɗin da aka caje shi. Rasa sunan da zai faɗa ya yi tunda babu wani abu nata da suka yi tunanin ɗauka. Don haka kawai aka sanya sunan shi a matsayin guardian ɗinta. Bayan ya gama biyan kuɗin, ɗakinta ya koma inda aka kwantar da ita. Ya kama murfin ƙofar kenan ya ji an mishi sallama. Ya juya sai ya ga wannan ɗan union ɗin ne riƙe da akwati. Ya amsa yana kallon shi. Ya ce mishi kayan majinyaciyar ne da muka manta ba mu ɗauko ba. Sai dai babu jakar hannunta wallahi, an rasa wanda ya ɗauke. Su ma kayan a barbaje na gansu a gefen hanya, an bincike sai da na haɗa su na mayar cikin akwatin. Muktar ya girgiza kai cike da takaici, ya rasa kalar wannan rashin tsoron Allah irin na mutanenmu. A ce a yi hatsari, mutane na tsakanin gaɓar mutuwa ko rayuwa, amma su mutane ta kayan mutanen suke yi, kuɗi, waya ko me ma. Kafin ka ce me mutane sun saluɓe su. Allah dai ya kyauta. Ya ce asha, babu komai ai, sai a ajiye mata kayan, idan ta farka sai a san yadda za a yi dai. Mun gode fa. Suka yi musabiha, ɗan union ɗin ya sake juyawa. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakin tare da turawa ya shiga. Ɗakin na musamman saboda ɗaukar patient ɗaya dama aka yi shi.
Daga gadon da ake kwantar da majinyaci sai kayan aiki, drawers, sai ƙofar banɗaki. Ya taka a hankali zuwa bakin gadon. Hasken rana da ya ratso ta cikin tagar ɗakin ya haske mata idanu. Ta nutse a nutse ya matsa jikin tagar ya zare labulen. Sai ɗakin ya ɗan yi duhu amma da sauran haske still. Bakin gadon ya koma ya ƙura wa budurwar idanu. Rabin fuskar ta musamman gefen dama ya kumbura, wasu wajajen ma sai da aka sanya bandeji da plaster. Idanu ya ƙura mata, wani irin abu mai yanayi da ruwan sanyi ya ji yana bin jikin shi tun daga tsakiyar kanshi har zuwa tafin ƙafafuwan shi. Jingina ya yi tare da lumshe idanun shi yana jin yadda abin yake bibiyar shi. Tsigar jikin shi ya ji tana tashi, a hankali ya buɗe idon shi ya sauke akan matashiyar. Ya samu kanshi da furta "Fatabarakallahu ahsanal khaliqin." Kan kujerar ya je ya zauna tare da lalubo wayar shi a cikin aljihun shi ya kira Mami. Ta ɗaga a bugawar farko da "Wai sai yaushe zaka zo ne, Muktar? Ihsan ta dame ni da kuka har na rasa yadda zan yi." Ya dafa kanshi yana shafa goshin shi. Tension ɗin da yake ciki yana kai mishi. Murya cike da gajiya ya ce, "Mami, accident na yi." Mami ta dafa ƙirjinta da ya buga da ƙarfi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru ne, Muktar? Garin yaya? Are you okay?" Ya ɗan lumshe idanun shi, "Lafiya ta lau. Wata yarinya ce na buge da mota," ta ce. "Subhanallahi. Ai ban ga ta zama ba, kuma a ina ne in zo in same ku?" Nan ya mata kwatancen asibitin, babu ɓata lokaci ta kira mai gidanta ta sanar da shi. Yaran ta haɗa da mai kula da su suka tafi asibitin ita da direba. Wata ƙaramar restaurant suka shiga shi da Sauda. Suka samu can ƙarshen gidan cin abincin inda babu yawan zirga-zirga. Mutane suka zauna. Bayan sun zauna, Abbas ya tafi sayo musu abin da za su ci. Da wannan damar ta yi amfani ta ɗauke wayar hannun shi ta kashe ƙaran tare da jefa ta cikin jakarta. Ya dawo ɗauke da lemon Five Alive na haɗin kayan marmari a hannun shi guda biyu masu sanyi. Bai jima da zama ba aka kai musu nau'in kayan motsa baki iri-iri. Suka zauna suna ci suna hira wadda yawanci ita ce take jan shi da ita. Zuwa lokacin da suka tashi, duk wani abu da ya shafi wajen aikin shi, tun daga albashin da yake ɗauka da ƙarin matsayin shi da yake tunanin samu a nan gaba, Sauda sai da ta san su. Bayan sun gama cin abincin, tashi suka yi suka shiga cikin gari. Gidan abokanta ranar dai ɗaiɗaiku ne ba su je ba, kuma duk inda za su je sai sun gama hirarsu da abokananta, yayin da shi kuma za ta bar shi a waje a cikin mota. Sai can yamma likis suka sake direwa a Jibril Shopping Complex. Sauda ta jidi kaya har da na Allah ya isa, chocolate, sweet, turarurruka da biskit, tarkace dai kala-kala, ya sake ɗaukar ta ya dire ta a ƙofar gida. Ya gaji iya gajiya, kanshi masifar sarawa yake yi, amma ya rasa bakin ce mata ya gaji. Haka suka sake kafa dandalin wata hira a nan ƙofar gidan. Bai tashi tunawa da wayar shi ba sai da ya ji wayar Sauda ɗin ta yi ƙara. Wata ƙawarta ta kira ta ta ɗauka. Ya fara laluben wayar a cikin motar sama da ƙasa ya rasa ta. Sai da ta gama wayar ta dube shi cikin kashe murya ta ce, "Me kake nema, sweet?" Ya ce, "Wayata ban san inda na ajiye ta ba." Ta wani kashe mishi ido ta ce, "Au, ai ɗazu na sanya ta cikin waya cikin jakata. Na manta." Ta ciro wayar ta miƙa mishi, cikin sauri ya karɓa ya duba cikin call history ɗin shi ya samu kira daga Mama, Rabi, Al'amin har da Iman har ba sa ƙirguwa, amma babu na Bahijja ko ɗaya. Gaban shi ya faɗi da ya tuno da abin da ya faru a ɗazu. Kwata-kwata ya manta da komai sai Sauda da hidimarta. Amma a take sai ya ji gaba ɗaya hankalin shi ya koma kansu. Bai yi wata wata ba ya lalubo sunan Bahijja ɗin ya kira, sai ya ji wayar a kashe. Cike da mamaki ya tsaya yana kallon wayar tashi, ranshi yana kawo mishi abubuwa da dama. Yana shirin kiran Mama da ya ga ta Bai yi wata wata ba ya lalubo sunan Bahijja ɗin ya kira, sai ya ji wayar a kashe. Cike da mamaki ya tsaya yana kallon wayar tashi. Ranshi yana kawo mishi abubuwa da dama. Yana shirin kiran mama da ya ga ta jera mishi kira ya kai 10 sai ga kiran Al'amin. Da sauri ya ɗaga kiran tare da ƙarawa a kunne. Al'amin bai jira Abbas ya yi magana ba ya fara cewa, "Babban yaya, wai ina ka shiga ne tun safe ana ta neman wayarka?" Murmushi kaɗai ta isa ta sanar da kai cewa baya cikin nutsuwar shi. Tashin hankali da damuwa ƙarara a cikin muryar shi. Kafin ya lalubo amsar bashi ya ƙara jefo mishi wata tambayar, "Kana ina ne yanzu?" Ya ce, "Ina ƙofar gidanku." Al'amin ya yi shiru cikin mamaki. "Gida kuma? Like gidanmu dai?" Abbas ya rasa abin da zai ce mishi. A iyaka sanin Al'amin abin da zai kai shi gidansu Bahijja ce. To ko da tana nan ɗin ma ba cika zuwa yayi ba. Balle yanzu da bata nan. Ya ce, "Eh, na kawo," sai ya kasa ƙarasa maganar. Al'amin ya ce, "Gani nan fitowa, ni ma ina cikin gidan." Ya kashe wayar, shi ma zuwan shi gidan kenan. Ya je neman mashin ya shiga tashoshi da bus stop neman labarin Hajjo. Babu ɓata lokaci sai gashi ya fito daga gidan cikin sauri. Cikin tsananin mamaki yake bin Sauda da kallo wadda ta fito daga cikin motar, hannu rigi-rigi da ledoji. Karo na farko a duk rayuwar shi da ya ga wata mace wadda ba Hajjo, Yaya Iman ko Mama ta shiga cikin motar Yaya Abbas. Ran shi ya faɗa mishi ba lafiya ba. Ya zabga mata harara kamar zai banke ta ya ce, "Daga ina kike?" Baki ta turo tana wani yatsinar fuska. Ya kula kwana biyun nan ta wani ƙara ƙaro rashin kunya da rashin mutunci daga ita har babar tata. Dada ne harara ɗaya zai jefa mata ta shiga cikin hankalinta a take. Ta ce, "A'a, shikenan, mutum ba zai yi yawo ba sai an sanya shi gaba ana tuhumar shi. Sai ka ce tsugunnawa aka yi aka haife shi." Tsabar mamaki kasa cewa komai yayi. Ya tsaya yana kallon ta har ta raba ta gefen shi ta wuce bayan ta. Har ta raɓa ta gefen shi ta wuce bayan ta, ta juya tana yi wa Yaya Abbas bye bye da hannu tare da nuna alamun za ta kira shi da yatsunta. Ya bi ta da kallo har ta shige kafin ya juya yana kallon yayan da ya haɗa kanshi da jikin sitiyari. Ba tare da ya ce komai ba ya faɗa cikin motar. Sai a lokacin Abbas ɗin ya ɗaga kai ya kalle shi da idanun shi da suka kaɗa suka yi jajir kamar mai fama da ciwon ido. Murya a sarƙe yake mishi magana. "Lafiya kuke ta nema na, Al'amin?" Ya girgiza kai a sanyaye. "Ba lafiya ba. Yaya Hajjo ce." Zuciyar shi ta yi wani irin katantanwa tana wulwulawa cikin wani irin gudu a gigice. Ya ce, "Me? Lafiya? Me ya samu Hajjon?" Ya girgiza kai. "Mu ma ba mu sani ba, tunda suka yi waya da mama ta ce mata tana Kano za ta hau mota. Shikenan ba a ƙara samun wayarta ba. Tun ɗazu kuma ake kira, yanzu ma can tasha ɗin zan je mu ji ko akwai labarin hatsari ko wani abu da aka samu a kan hanya." Abbas bai yi wata wata ba ya tashi motar da sauri kamar zai tashi sama. Sauda da take laɓe a soron gidan tana sauraron hirar da suke yi, ta yi wani irin tsalle tare da faɗawa cikin gidan tana mai ƙwalawa Anty Umma kira cikin ɗoki da murna. Har bayan sallar isha'i Abbas da Al'amin suna zagaye a cikin garin Daura. Duk wani waje da suka san motar da take zuwa daga Kano tana zuwa, babu inda ba su karaɗe sun leƙa ba. Su yi kwatance, wasu lokutan har su nuna hotonta, amma babu labarinta. Gashi babu wani labarin hatsari da aka samu a hanyar Kano a ranar. Zuwa lokacin da suka koma gida, jiki a sanyaye shi da Al'amin ɗin. Abbas bibbiyu yake ganin mutane. Suka samu Mama da Rabi da Inna sun ci kuka sun ƙoshi har sun gode Allah. Mama na jin yadda lamarin Ya kaya ta tafi ƙasa za ta faɗi. Allah ya sa Al'amin yana kusa da ita, nan ya yi maza ya tallaɓo ta ya kwantar da ita a kan tabarma. Ranar da ya yi cikin tsananin damuwa da taraddadi gari ya waye musu.